Sheikh Alƙali Zaria ya yi nadamar kalamansa, ya nemi afuwar ƙungiyar Izala. Wani al'amari da mutane da yawa suka yi mamakinsa shi ne abin da ya faru a daidai wannan lokacin, inda fitaccen malamin addinin nan Sheikh Abubakar Salihu Zaria, wanda ake wa laƙabi da Sheikh Alƙali Zaria, ya fito cikin sanyin jiki ya nuna nadama da dana sani akan zafafan kalaman da yake aika wa 'yan siyasar Najeriya, inda ya nemi ƙungiyarsu ta Izala ta yi masa afuwa ta yafe masa.
Gaskiya Malam Sheikh Alƙali Zaria, hirar da kai da DCL ya sa mu sun sace, jikinmu ya mutu. Dan Allah ka bari mu ji kunya.
Fitaccen malamin Izalar Sheikh Abubakar Salihu Zaria, wato Sheikh Alƙali Zaria, a wannan karan ko kuma a wannan watan na azumin Ramadan, babu wani malami yanzu a kaf faɗin Najeriya da ya shura ya yi tashe muryarsa ta yi nisa kamar wannan malami, wato Sheikh Alƙali Zaria. Inda Malam Alƙali Zaria ya samu wannan shahara ne ta dalilin irin wa'azin da yake yi, inda yake kama sunayen 'yan siyasar Najeriya ɓaro-ɓaro, tun daga masu ƙananan muƙami har zuwa kan shugaban ƙasa, yake gaggaya musu zafafan maganganu kai tsaye ba tare da wani tsoro ko fargaba ko kuma tunanin me zai je ya zo ba. Tabbas tun kafin Sheikh Alƙali Zaria akwai malamai da yawa da suke aika zafafan saƙonni akan 'yan siyasar Najeriya, sai dai kalaman Sheikh Alƙali Zaria akan 'yan siyasar sun fi ɗaukar hankalin mutane, domin kuwa shi Sheikh Alƙali Zaria baya sakaye komai idan zai maganarsa, ɓaro-ɓaro yake buɗe maganarsa kowa ya ji, kuma duk abin da zai faru sai dai ya faru. Bayan haka kuma yakan bin 'yan siyasa waɗanda ba sa zuwa gurin karatunsa, ya je har ofishinsu ko kuma gidajensu, a gaban 'yan uwan 'yan siyasar ko kuma magoya bayansu da masoyansu, zai kora musu zafafan kalamai. Kusan yanzu irin wannan salon babu wani malami da yake yi idan ba Sheikh Alƙali Zaria ba. To kamar dai yadda aka sani, Sheikh Alƙali Zaria yana tsaka da gabatar da tafsirinsa na azumi a garin Damaturu, jihar Yobe. Kwatsam sai wani saƙo ya ɓulla wanda ya ba mutane mamaki, inda ƙungiyarsu ta Izala ɓangaren Jos, jihar Plateau, wadda Sheikh Sani Yahaya Jingir yake jagoranta, ta dakatar da Sheikh Alƙali Zariyan daga gabatar da wa'azinsa, inda ƙungiyar ta ce ya tattaro kayansa rankatakaf ya bar garin na Damaturu. Akan wannan ne kuma mutane ke ganin cewa ya za a yi malamin da yake fitowa ya feɗe gaskiya da gaskiya ba tare da tsoro ko fargaba ba, shine kuma malamin da za a dakatar daga yin wa'azi. Hakan kuma da ya faru ya matuƙar ƙarawa Sheikh Alƙali Zaria farin jini da soyuwa a gurin mutane, inda har wasu ma ke cewa a yanzu ba su da wani gwarzo, jagora, jagaba kamar sa. Hasali ma har wasu na kiransa da cewa shine sabon sarkin musulmi, ba Sa'ad Abubakar da aka sani ba. Wato a cewar mutane, tunda shi Sheikh Alƙali Zaria yana tsayawa tsayin daka akan matsalar musulmi, don haka shi ya cancanci ya zama sarkin musulmi kamar yadda wasu ke faɗa. To amma duk wannan karsashi da tada jijiyar wuya da mutane ke yi domin kare Sheikh Alƙali Zaria, da alama shi Sheikh Alƙali Zariyan a gurinsa lissafin ba haka yake ba, domin kuwa shafin DW Hausa ya tattauna da shi akan dakatarwar da ƙungiyarsu ta Izala ta yi masa daga yin wa'azi. Bari ku ji a wannan karan yanda Malam Alƙali Zaria ya fito a sanyaye cikin sanyin murya da sanyayawa, ba da irin wancan salon nashi da yake caccakar 'yan siyasa ba. A wannan karan jikinsa ya yi sanyi, ya kuma yi nadamar abin da ya aikata na caccakar 'yan siyasar Najeriya. Bari dai ku ji wannan tattaunawa da Sheikh Alƙali Zaria.
To ga sanarwa kun fitar bayan sanarwar dakatar da kai wa'azi da aka yi a wannan watan Ramadan. Wane ƙarin haske za ka kan wato abin da ka fitar kai matsayar taka?
Uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni Alƙali Abubakar Salihu Zaria ɗa ne ga wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna National Headquarter Jos, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Wannan ƙungiya bana Fadilatu Sheikh Sani Yahaya Jingir ya tura malamai 678, kuma ni ina ɗaya daga cikin malaman da ya tura, kuma ya tura ni garin Damaturu. A matsayina na ɗa a wannan ƙungiya, da'a ne kuma ni mai biyayya ne ga umarnin shugabanni na matuƙar bai saba ma Alƙur'ani da Sunna ba. Saboda haka na anshi wannan umarni.
Da kuma wannan dakatarwa daga shugaban majalisar malamai hannu biyu, ina mai da'a, ina mai biyayya.
Wannan dakatarwar da aka yi maka ta biyo bayan kalamai masu zafi da ake gani kai akan gwamnati, kamar ka janye kalaman naka kenan yanzu misali?
Ai kalma ba ta fita ta jawo, kamar yadda Hausa suke cewa magana zarar bunu ce. Mu dai muna ƙarƙashin ɗa'a ne da biyayya na shugabanci. Ni ba ni na kai kaina Damaturu ba, tura ni aka yi, waɗanda suka tura ni kuma ce in dawo, kuma na dawo da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
Ma'ana yanzu haka ka baro garin Damaturin kenan, ka dawo gida.
Na baro Damaturu.
To shi ne na ce kamar malam, kalaman dama da ake ganin haka, ana ganin kun yi kalamai haka masu zafi da suka saba wa dokoki.
Ni fa na gaya maka ƙarƙashin shugabanci nake. Shugabanni na sun dakatar da ni, saboda haka ba abin da zaka ji a baki na sai abin da shugabanni na suka bani umarni.
Misali kamar nan gaba za ka ci gaba da waɗannan kalamai idan har dama ta samu koko dai?
Ƙoƙari fa kake sai ka ƙona wani rami da zaka jefa ni, kuma ba zan faɗa ba. Na tabbatar maka cewa kan shugabanci nake. Yanzu shugabanni na sun dakatar da ni. Saboda haka ina kan ɗa'a ne, ina kan biyayya, ba wata magana da zaka ji a bakina sai abin da shugabanci ya zartar a kaina.
Malam Alƙali Zaria dai ya sake furta kusan irin wannan magana da ya faɗe ta a DW Hausa, inda ya sake maimaita irin maganar bayan wani gidan jarida sun kira shi sun kuma tattaunawa da shi akan wannan magana. Bari ku ji a wannan karan ma irin yanayin sanyin murya da nadama da dana sani da suka bayyana a kalaman malam, ba irin salon maganarsa da aka saba ji ba wanda yake caccakar 'yan siyasa da shi. Bari dai ku ji a nan yadda ta kasance tsakanin Sheikh Alƙali Zaria da shafin Azama TV.
Ya kake kallon dakatarwar da ƙungiyar Izala ta yi maka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ni ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, asasawar Fadilatu Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, jagorancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Na amshi wannan dakatarwa da sunan Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ba ni na tura kaina Damaturu tafsiri ba. Ƙungiyar Izala ce ta tura ni tafsiri a matsayinta na uwa uba, jagora jagaba a gare mu. To na anshi wannan dakatarwa da sunan Allah mai rahama mai jin kai hannu bibiyo bisa da'a da biyayya ta fi sabilillahi.
Haka ne. To amma ya kake ganin dakatarwar da aka yi maka? Hakan ya dace?
To ni dai ɗa ne a wannan ƙungiya, kuma duk ɗa na ƙwarai zai ma iyayensa biyayya. To ni mai biyayya ne ga wannan ƙungiya a matsayinta na uwa uba a gare mu.
To ba wani matakin da zaka ɗauka dai dangane da dakatarwar taka?
Wani mataki? Dama ɗa yana ɗaukan mataki akan iyayen shi ne? Ai duk ɗa na ƙwarai matuƙar iyayensa ba su yi umarni da saɓan Allah ba, to ba da wani mataki a kansa. Shi mai biyayya ne akan abin da yake so da kuma abin da baya so.
Haka ne. To hakan na nufin malam ya daina wa'azi kenan ko kuwa?
A'a, wa'azi daban, tafsiri daban. Wannan an dakatar da ni bisa tafsiri ne da aka tura ni na watan Ramadana a wannan shekara 1447 2026.
Za a ci gaba da wa'azantarwa kenan?
In Allah ya yarda, in ƙungiya ta ba da dama.
Tun lokacin da wannan abu ya faru na dakatarwar da aka yi wa Sheikh Alƙali Zaria daga yin wa'azi, wasu a Najeriya sun fusata sosai, suka yi ta tsinewa shugaban ƙungiyar Izalar da ya dakatar da su, wato Sheikh Sani Yahaya Jingir. Wasu ma har Sheikh Alƙali Zariyan bai tsira a gurinsu ba, suna ta aika masa saƙonni masu zafi, ana ganin kamar matsoraci ne shi, tunda akan gaskiya yake, kuma ya zo ya karɓi dakatarwar da aka yi masa hannu biyu. Amma dai akan wannan akwai wata magana mai matuƙar muhimmancin gaske da ya kamata kowa ya tsaya cak ya saurare ta ya kuma fahimce ta. Kuma an yi wannan maganar ne a gaban Sheikh Alƙali Zariyan, yana zaune a gefe a gurin da aka yi wannan magana. Bari ku ji.
Ga alkali Malam Abubakar Salihu Zaria kusa da ni. Kamar yadda ya bayani ɗazu, Mu dukan mu 'ya'yan wannan ƙungiya ne mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahya Jingir. Kuma shi ya yi posting ɗin malaman tafsiri gaba ɗaya a faɗin tarayyar Najeriya har da ƙasashen waje. To sai aka tura Alkali Malam Abubakar Salihu garin Damaturu don ya je tafsiri. To akwai wani abu da 'yan boko ke kira frustration, ma'ana damuwa. Sai damuwar kisan kiyashin da ake wa al'ummar musulmi a arewacin Najeriya, jihar Sokoto, jihar Katsina, jihar Kebbi, jihar Zamfara, wani ɓangare a Kwara, Niger da sauran gurare. Sai aɗifar wannan abun ta dami Malam Abubakar Alkali Salihu Zaria, sai zo yana nuna damuwar shi cikin wannan abin. To cikin lokacin da yake ƙoƙarin nuna damuwar, sai kuma wasu kalmomi suka shigo daga wajensa wanda bai dace su fito daga bakin shi ba a matsayin shi na mai wa'azi.
Allahu akbar.
Kila za ku yi mamaki, bari in ba ku sadakar wata aya sai ku ji abin ya fito maku garau. Allah ya ce babu wani annabi da Allah mai girma da ɗaukaka zai tura yin wani aiki face sai Allah ya ƙaddara wata umniya tashi, wani gurinsa da yake da shi.
Mun karanta a baya.
A ai ayan nake so ka kawo don mutane su gane abin da zan faɗi. Yi mana matashiya da ayar. Wa ma arsalna min
وما أرسلنا من نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته.
To iza tamanna, a lokacin da yake gurin bari in gama da abu kaza gaba ɗaya, to alƙar shaidanu fi umniyatihi, sai shaidan shi kuma ya jeho nashi a cikin wannan niyyar tashi da gurin da yake da shi. Daga nan sai a samu mishkila. To sai Allah ya kaddara aka samu wata mishkila. To sai aka kai maganar gaban shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, Allah ya ƙara mai lafiya. Wannan maganar abinda kuka ji a midiya daban, abinda kuma aka kawo maganar daban, ku ba ku sani ba. Gwamnan jihar ya sa aka kira malam kai tsaye, DSS da wasunsu suka yi ta wannan magana.
Akan al'amarin nan dai, ƙiris ya rage Sheikh Alƙali Zaria ya samu gurbin zama a gidan gyaran hali, wato kurkuku. Domin kuwa da zarar irin wannan abin ya haɗu da gwamnati, za a yi ta fito da abubuwa da za a kama mutum da laifi dumu-dumu, sannan kuma daga nan ba abin da za a yi face ɗauri a gidan yari. Amma shi shugaban ƙungiyar Izala, wato Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya tunkari wannan matsala a tsanake, sannan ya samar da mafita a kanta. Bari ku ji abin da Sheikh Sani Yahaya Jingir a matsayinsa na shugaban ƙungiyar Izalar ya yi, inda ya kuɓutar da Sheikh Alƙali Zaria daga faɗawa wata babbar koma wadda kai tsaye za ta kai shi zuwa kurkuku, wato gidan yari.
Da aka zo sai malam ya ce, to wannan malami ɗana ne. Haka ya faɗi, ya ce ku yi haƙuri, duk wani tunanin da kuke a kan shi, da Allah ku yi haƙuri, ku ban min abuna, ni zan hukunta shi. To sai aka yi wani abu na cikin gida, aka ce to don a sa ita gwamnati ta huce da su DSS da wasunsu, a janya malam daga wajen karatun nan ya dawo gida, a sa wani ya ci gaba da karatun. Shi alkali ne, kuma ga wasu alkalai a nan. Idan masu rikici suka zo suna rikici, lokacin kowa ya harzuka, To sai alkali ya ɗaga shari'a sati 3, kafin lokacin sun cooling down, sun huce. In aka dawo shari'a ya ga sun ɗan huce, ya ga akwai sauran damuwa, sai ce ya sake ɗaga shari'ar sati 2, har sai ya ga kowa ya dawo cikin hankalin shi, to sannan ya zartar da hukunci. To duk mutumin da Allah ya ba shugabanci, Allah yana ba shi hikimomi irin nashi don ya tsaida wani abu. Ina rantse maku da Allah mahalicci na, wallahi billahi, Allah shine shaida, malam bai sa a dakatar da alkali Malam Abubakar Salihu Zaria ba don ya ci mutuncin shi ko don ya daƙile shi ko don ya dankwafar da shi. Wallahi bai yi don wannan manufar ba. Wannan ita ce gaskiya tsakani ga Allah. To Allah ya taimaka, shi kuma shi Malam Abubakar Salihu, wanda ya san shi, in dai ya yi kuskure ka gaya mai ya yi kuskure, wallahi wallahi zai nuna maka ya amince. Ni kamar ɗa ne a wajena. Ina ma iya baku wata kisa na ga dama. Wata rana yana Zaria, sai aka ɗauko shi aka kawo shi kurkuku nan Zaria. Cikin tuhumar da aka yi mai, ake yi mai, sai wani jami'in tsaro ya mai wani irin mari mai ƙarfi, ya ce, "Za ka sake irin wannan abin da ka je ka yi?" Ya ce, "Wallahi tallahi gwanjo ma zan koma sayarwa, wa'azin ma na bari daga yau." Wallahi ɗan sandan da ya shiga tsakani ba musulmi ba ne. Wani mutum ana ce mai Iliya, ɗan sanda ne. Da ya ji labarin, na tashi na tafi kan maganar. Ina zuwa, duk sun gama rubuce-rubucensu a fayil da abubuwa. Na ce na zo an shi Malam Abubakar Salihu Zaria ne. Bayan duk an yi abubuwan da za a yi, a takaicen takaitawa aka fitar da shi, aka bani belin shi. Ta wannan dalilin ɗan sandan nan sai ya zama gidana kamar gidan shi. Wata rana yana neman promotion, zai je Kuru karatu. Ya ji ana ba da damar a can police headquarter a Abuja. Ya zo ya nemi taimakona, na rubuta mai takarda, kuma ba musulmi ba ne. Na rubuta mai takarda na bashi, aka je, ya je course ɗin Kuru ya dawo. Yanzu haka shi DPO ne a wani gari, ASP ne ma. Kuma duk inda na tafi ina tafsiri sai ya je ya ziyarce ni.
Ta dalilin kama?
Ta dalilin kama shi alkali Malam Abubakar Salihu Zaria. Ban taɓa kiran Malam Abubakar Salihu in mai gargaɗi akan wani kuskure ya ki gyarawa ba. Ina fata mun fahimci wannan. To sai kuma Allah ya sake taimakon shi. In mai sauraro cikin ku ya saurara, ɗazu ya yi episode, ya yi bayani, wasu 'yan jaridu sun kira shi.
Shekaran jiya ko?
Jiya ne. Wasu 'yan jaridu sun kira shi, ya ce a'a, shi ɗan wannan ƙungiya ne kuma mai biyayya, saboda haka ya karɓi wannan hukunci da aka yi mai, kuma yana kira ga dukkan masoyan shi da ɗaliban shi da manyan shi da na ƙasa da shi, don Allah, don girman Allah, su yi haƙuri. Sai ɗan jaridan yana nema sai ya zurma shi ya faɗi wata magana. To yanzu kana nufin ka janye maganganunka da kai a baya? Ya ce ba wannan za ka tambaye ni ba, ni dai na tabbatar ni mai biyayya ne. Shin an gama wannan magana ko ba a gama ba? Don Allah ku yi mana adalci. Wasu lokuta maganganun da ni zan faɗi sun fi zafi fiye da wanda Malam Abubakar zai faɗi, amma da yake ban ɗauki irin usulubinsa ba, shi yasa kila ba a ji irin wannan ta kasance tsakanina da shugabana ba. Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mai, yakan buga misali sai ce kamar mutum biyu ne suna zaune, sai ka nuna wannan sai ka ce tashi tsaye, sai ya tashi tsaye. Da ka tashi duban wannan sai ka ce mashi tashi tsaye.
Kaga kalma ɗaya ce duka, amma wannan ka gaya mai ita cikin girmamawa, wancan kuma cikin tsanani. To a fahimta ta, damuwa ce ta kisan kiyashi da ake ma al'umma hatta sa a haɗifa na tausayi Malam Abubakar Salihu Zaria ya faɗi maganganun nan. A ciki shine ya yi kurakuran da ya yi, ba kan wa'incan maganganun aka dakatar da shi ba, kan kuskuren ne, amma mutane sun kasa ganewa. Saboda haka da Allah shi ku mai adalci, kuma shi ma shugaban malamai na ƙasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ku mai adalci kuma ku yi wa malamai adalci akan ire-iren wa'innan abubuwa.